Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Albishir a gare ku mazauna Saudiyya, nesa ta zo kusa.
A yanzu haka Hajiya Mira tana garin Madina kuma ta zo muku da ingantattun magunguna.
Don haka masu buƙatar kayayyakinta kamar maganin gyaran breast na gari ko na ƙwaya, wato na haɗiya, namu na gargajiya sadidan, maganin ƙarin hips, maganin rage tumbi, maganin rage ƙiba, maganin sanyi sadidan na mata da na maza. Sannan akwai mu da sabulai da mayuka na gyaran jiki wanda ba sa bilicin, da kuma mallakoki kamar su shu'umar humra, mai kwaɗo da allura, mai kunama, har ma da wannan mallakar mai zafi wato mai sarinji, da dai sauran mallakokin da ta saba tallata muku masu inganci. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar ta a lambar waya kamar haka: 07063614240.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Tsantsar So. Sosai ran Janaral ya matuƙar ɓaci irin wanda bai taɓa yi ba tsawon rayuwarsa. Bayan kammala ba su labarin komai da Amala ta yi, cikin kuka take faɗa musu irin da ta sani da ta yi. Wannan dalilin haka yasa sam ya fita harkar ta, domin a ganin sa ƙaramin mutum ta mayar da shi da alƙawarin auren wani a kanta, kuma ta saka ya aura mata ɗansa. Wani kallo kenan iyayensa za su yi mai mai son zuciya? Sosai Amala take cikin tashin hankali da kuma da ta sani na abin da ta yi, domin kuwa juya mata baya mijinta da ya yi komai saboda soyayyar da take masa ya yi bayan ya gano gaskiyar komai. Haka ma Janaral da take masa kallon mahaifi a gare ta, zan bata ga laifinsu ba, domin koma menene zai faru ita ce ta jawa kanta. Koma menene daɗin da ta tsaya Dr. Shazam surukarta ta fahimce ta, bata juya mata baya ba, sai dai ta nusar da ita kuskuren abin da ta yi, kuma cikin hikima da tausasan kalami take ƙara nusar da Amala ɗin. Sannan ta yi mata alƙawarin shawo kan Janaral har ya sauko daga fushinsa, daga nan su san abin yi. Da ƙyar da su ɗin goshi zuwa bayan wani lokaci mai tsayi aka samu Janaral ya sauko daga fushinsa, domin shi ɗin mutum ne mai matuƙar haƙuri, amma fa san bai iya fushi ko kaɗan ba, domin already zuwa lokacin Amala ta shawo kan mijinta ya dawo gare ta daga fushinsa. Dama yayi ne domin ganar da ita irin kuskuren da ta tafka, kuma ƙwarai da gaske ta fahimci kuskuren ta, sannan ta yi da ta sani tabbas. Sun tsara akan za su tafi zuwa Najeriya wurin iyayen Amala domin sanar da su gaskiyar lamari tare da nema gafarar su samu su biyo su nan Cairo ɗin tare. Lokacin Taufan yaron Amala ya cika shekara 1 a duniya, tana da wani cikin sai dai bai girma sosai ba. A ranar wata Talata suka yi ma Najeriya tsinke, jirgin su ya sauka a ƙasar Najeriya kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba suka kama hanyar garin Jos. Amala wurin iyayenta sai a lokacin ma take jin wani irin tsoro tare da tashin hankali, domin bata ma san menene abin da za ta je ta tara a can ɗin ba. Gashi ta kwaso mutane sun taho, to wai da wani idan ma za ta kalli iyayenta, da wani baki za ta yi musu bayani, da wasu kalami za ta nemi yafiyarsu? Abin da ta yi zato da tsammani kuma take fargaba faruwarsa shine abin da ya faru bayan karasawar su ga iyayenta. A lokacin Amala ta yi kuka da idanunta, domin kuwa ko tsayawa ta yi musu bayani iyayenta ba su yi ba tun lokacin da suka ganta da yaro ga kuma ciki da kuma wasu Larabawa da take tare da su. Cikin tafarfasar zuciya da mugun bacin rai na ganinta a hakan, mahaifinta Malam Muhammad Ali na kowa ya yi musu korar kare, korar wulakanci daga cikin gidansa ba tare da ya jira sun yi masa bayanin abin da yake tafe da su ba. Kuma ya ce da Amala muddin kafafuwanta suka ƙara taka gidansa bai yafe mata ba, kuma ta sani ya cire ta daga cikin jerin yaransa, sannan ya yi mata mummunar ishara na har ya ƙara ji ko ganin koda mai kama da ita ne a gidansa. Ya kore su waje tare da rufe ƙofarsa cike da ɓacin rai, domin a ganinsa Amala ta gama da su, ta zubar musu da mutunci. Daga zuwa karatu ta je ta yi aure, yanzu da wani ido zai kalli yayansa da ya yi masa alkawarin aurawa yaron Salami da diyarsa Amala? Duka waɗannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da suka ƙara fusata zuciyar Ali na kowa. Hankalin Amala ya kai ƙololuwar tashi na irin cin mutuncin da mahaifinta ya yi ma waɗannan innocent mutanen da ba su da wani laifi. Duka ko ma menene ya faru ita ce ta ja, ta yi kaico da rayuwarta da son zuciya ya kai ta ga dokin da ta sani. Shikenan komai ya ƙare. A ƙofar gidansa suke tsaye cirko cirko tun bayan korar wulakancin da Ali na kowa ya yi musu daga cikin gidansa. Amala ta zube gwiwoyinta a ƙasa cikin matuƙar wahalar fitar numfashi take ba su haƙuri na abin da ya faru a wurin.
Ta zube sumammiya sakamakon zuciyarta da ke barazanar fashewa. Cikin tashin hankali suka kwashe ta sai asibiti, sai dai an yi rashin sa'a ta sami miscarriage da ya zo mata da gagarumin matsalar da sai da aka yi mata wankin ciki, sannan zuciyarta ta harbu, ma'ana dai a koda yaushe za ta iya rasa rayuwarta. Wannan abun ba ƙaramin tashin hankali General da iyalansa ya yi ba. A ɓoye ba tare da kowa ya sani ba, General ya koma wurin iyayen Amala domin ba su haƙuri da kuma faɗa musu mummunan hali da iyarsu take ciki. Sai dai fafar Ali na kowa ya ƙi sauraron sa. Daga ƙarshe ma sai bar masa a wurin da suke tsaye yayi, dama da ƙyar ya samu ya fito. Jiki sanye ƙalau kuma a salale haka Janar ya tattara iyalansa suka koma ƙasar su, suna ci gaba da kula da Amala. Sam ko kaɗan ba sa son abin da zai yi sanadiyar tasowar mummunar ciwon da take tare da shi. Haka shekaru da dama suka shuɗe na rayuwa har zuwa lokacin Amala ta kasa mance babban kuskuren da ta tafka a rayuwarta. Kullum cikin nadama take da zubar da zafafan hawaye take yi, kuma har a lokacin shiru. Sai dai Taufan ya kai shekaru 14 a duniya sannan ne Amala, a wancan lokacin aka fi sani da Dr. Amala Ozan, cikakkiya kuma ƙwararriyar likitar haƙori da duniya ke damawa da ita kamar 'yan lelen mijinta da danginsa gaba ɗaya. Ta kuma haihuwa, lokacin ta haifo ɗiya mace kyakkyawar gaske, ta ci suna Arisa saboda tsantsar kyau irin na yarinyar, suke kiranta da Cutie. Yarinyar Amala sun taso ne cikin kulawa da tarairaya ga kowa da kowa, domin kuwa sosai iyayensa da sauran ahali suke ƙaunar su. Haka rayuwarsu ta ci gaba da kasancewa cikin farin ciki da ƙaunar juna ta gefe guda har zuwa lokacin ciwon da ke dankare a zuciyar Amala da bata san ranar warkewarsa ba yana nan tana fama da shi. Taufan Ali Taj Ozan ya taso yaro ne shi irin yaran nan da ba ko ina ake samun irinsu ba. Na farko dai yaro ne nutsatse, mara son hayaniya, miskili, sai dai miskilancinsa baya tasiri akan iyayensa da kuma ƙanwarsa sanyin idaniyarsa Arisa ɗaya tilo da ya ɗauki son duniya ya ɗora mata da kuma kakanninsa. Taufan ya taso yana da matuƙar ƙarfin basira da tunani, kuma sun samu nagartaccen kulawa shi da ƙanwarsa a wurin iyayensu. Suna da mawadacin ilimin boko da addini, domin a tsaye Dr. Amala take akan yaran nata, sannan bai ta yi sanya ba wurin koya musu yaruka biyu masu matuƙar muhimmanci a gare ta, wato Fulatanci da kuma yaren Hausa. Sosai kuma suka iya, tamkar cikin Hausawan suke rayuwa. Tun Taufan yana yaro aka kai shi makarantar sojoji, a can yake karatu tare da gudanar da rayuwarsa har ya fara girma. Bayan kammala karatunsa ne cike da nasarori daban-daban ya shiga aikin soja, wato dai ya gaji kakansa General Tajuddin Ozan, ba kamar mahaifinsa ba da yake ɗan kasuwa, domin cewa yayi aikin soja ba nasa ba ne. Duk da kuwa buri da General Tajuddin ya ɗora akan yaron nasa ya zama soja, amma babu yadda ya iya. Shine tun tasowar Taufan da ya fahimci yaron ya yi matuƙar dacewa da aikin, shine ya tsaya masa har ya kai matakin da yake ciki na rayuwa a halin yanzu. Gadan-gadan matashi kyakkyawar saurayin mai matuƙar cikar zati da kamala, ga kwarjini na musamman a tare da shi, ya farma aikin nasa na soja ba wasa. LG Taufan Ali Taj Ozan jajirtaccen matashin saurayi ne mai jini a jika kuma mai burin tallafawa ƙasarsa ta hanyar aikinsa na soja da dukkanin ƙarfinsa. Dogo ne shi, kyakkyawa kuma fari mai silkin ja haskensa, yana da fafaɗan ƙirji, yana da wani irin sassanyen madarar kyau na zahiri ba na haye ba, domin ya yi gadon kyau ta ko'ina. Mahaifinsa cikakken balaraban yankin Egypt, haka ma mahaifiyarsa asalin Bafulatana ce. Shi yasa Taufan ya kasance yana da kyau na musamman, gashi da baiwa kyakkyawar halitta, domin jikinsa a murɗe yake, kana ganin sa kaga jikin da training ya samu muhalli ya zauna. Idanunsa wasu kalan twilight softly sky royal blue ne masu matuƙar ɗaukan hankali da kwarjini da suke ƙara masa. Duk da cewa Taufan ya kasance soja jinin sojoji, amma san ba shi da wannan mugun zafin zuciya irin na mutanen namu sojoji. So social haka yake, ya iya zama da kowa a duk yadda mutum ya so, kuma ba shi da hayaniya ko kaɗan, kuma ya kasance mai biyayya ga na gaba da shi, musamman ma iyayensa. Arisa Ali Taj Ozan da aka fi sani da Cutie ko a school, wato yar lelen yayanta nake nufi, kyakkyawar matashiyar yarinya mai jini a jika, ga fara'a kamar gonar auduga, ko da yake fuskar ta wadace da murmushi, tana son mutane sosai kuma ba ta da ji da kai irin na mutanen namu masu ɗaga yaran masu hannu da shuni. Arisa ta taso yarinya ce mai matuƙar shiga rai, domin idan ka zauna da ita koya ne dole ka ji ta shiga ranka. Tana da barkwanci sosai kuma ba ruwanta, bata iya gulma ba. Akwai wata yarinyar kanwar mahaifin Taufan, wato Dr. Adna, da ta kasance yarsu ita da mijinta ɗaya tilo, sunan shi Ambra. Ambra dai ita ma kyakkyawa ce sosai, balarabiya, tana da kyau daidai misali. Ta taso ne tana matuƙar tsantsar so da ƙaunar Taufan, kamar yadda ranta komai nata Taufan ne, ba ta da wani tunani da ya wuce akan Taufan, kuma kowa ya san da haka. Sai dai ko kaɗan san ba ta gaban Taufan, domin har mantawa ma da ita yake sakamakon wasu halayenta da san ba su yi masa ba. Ambra dai tana da rawar kai sosai, ga wulakanci da fankama da nuna diyar babban profesa ne, wato Yusuf Almustapha, sannan kuma jika General Tajuddin Ozan Ambra ta taso cikin tarairaya ne na ban mamaki da ya matuƙar ba da gudunmawa wurin lalacewa na tarbiyyarta, domin kuwa matsanancin gata da kulawar da iyayenta ke nuna mata yasa ta taso san bata da daraja na gaba da ita. Abin da ta ga dama shi take yi a whole life nata, bata san wani abu ba wai shi no ba, sam duka rayuwarta a yes yake. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa Ambra bata gaban Taufan. Baya ga hakan ma shi din sam mata ma ba sa gabansa, balle kuma uwa uba soyayya. Abin da ya sani kuma ya saka a gaba kawai shine aikinsa. Suna cikin gudanar da rayuwarsu mai cike da tarin farin ciki mara iyaka ne, kuma wani ɓangare mummunar nan na daga cikin kaddarar su ya gifta ciwo matsananci da Dr. Amala ta kwanta tamkar ba za ta yi rai ba, duka sakamakon damuwa da ta dora wa ranta na abin da ya faru a rayuwarta ne ya yi silar kamuwarta da matsanancin ciwon zuciya. Baya da haka kuma tana fama da cutar kansa a matakin ƙarshe. Da fari ta ɓoye lamarin, amma daga bisani abin ya fi ƙarfinta har ya yi silar kwanciyarta a gadon asibiti, rai a hannun Allah. Faɗar irin tashin hankali da Ozan family gaba ɗaya suke ciki ba zai iya misaltuwa ba, domin ita ɗin Amala tamkar wata garkuwa ce gare su, ita ce farin cikin su gaba ɗaya. A lokacin ne kuma Amala ta bayyana wa yaranta gaba ɗaya labarin rayuwarta daga farko har ƙarshe, abin da ta daɗe tana fargabar ranar da za su sani. Gashi sanadiyar rashin lafiyar da take gani kamar ba za ta rayu ba, ta sanar da su gaskiyar komai, kuma ta ƙare da roƙon alfarma wurin su cewa su taimaka idan za su iya, ko da bayan ranta su je su zauna da iyayenta ko da na shekara guda ne, kuma kar su faɗa musu cewa ta rasu idan a lokacin bata duniya, har sai sun tabbatar da iyayen nata sun yafe mata ko da shekarar bata cika ba. Sannan su yi haƙuri da duk rayuwar da za su tsinci kansu ciki, su daure ba tare da amfani da wani fawa ko dukiyar mahaifinsu ba, su zauna da iyayenta da akwai ko babu, su yi mata wannan alfarma ko da na shekara ɗaya. Idan suka yi hakan tabbas za ta yi farin ciki kuma za ta samu salama, domin tana tsoron haɗuwarta da Ubangiji a gobe kiyama da laifin butulcewa iyayenta gaba ɗaya. Maganganunta sun yi matuƙar kashe musu jiki gaba ɗaya, yayin da masu rauni daga cikinsu babu abin da suke yi sai kuka. Allahu akbar, Allah sarki rayuwa. Bayan kwanaki 3 da kasancewa wannan lamari, Allah ya amshi abin sa. Dr. Amala ta rasu ba tare da ta sake haɗuwa da iyayenta ba, ba kuma sun yafe mata ba. Inna lillahi. Za ku ga irin tashin hankali da wannan ahali suka shiga sakamakon rasa Amala da suka yi, wanda ya fi su ƙaunarsa ya amshi abinsa. Taufan ya yi kuka sosai na rasuwar mahaifiyarsa, abin da bai taɓa yi ba tun da yake, domin Amala har cewa take tsoro take ji, saboda tun da ta haifi Taufan bai taɓa zubar da hawaye ba, kuma a matsayinta na likita ta san illar hakan, duk da ba ɓangaren ta ƙware ba. Sosai kowa yake cikin damuwa na rasuwar Amala, sai dai hakan shine tasu ƙaddarar, lokacin ta ne yayi, su ma nasu lokacin yana yi babu jira. Ranar da Amala ta cika sati 3 da rasuwa, Taufan ya fara ƙoƙarin cika alƙawarin wasiyar da mahaifiyarsu tasu ta bari ba tare da ya ɗauki komai na daga tarin dukiyarsa ko na mahaifinsa ba. Yayi sallama da kowa, shi da ƙanwarsa cike da kewar juna suka baro Cairo suka tawo Najeriya su biyu kacal, ta hanyar bin adres da Amala ta rubuta musu tun kafin ta rasu. Suka je har ƙofar gidan Muhammad Ali na kowa, da a wannan lokacin ya yi nadamar rashin sauraron ɗiyar tasa da bai yi ba. Ya bi dokin zuciya ba tare da ya saurare ta ba. Zuwa lokacin kuma tsufa ya bayyana a gare su sosai. Suka yi kuka tare da farin ciki lokacin da Taufan da Arisa suka sanar da su cewa su ɗin yaran Amala yarinyar su ne, kuma ita ce ta turo su zuwa gare su domin su zauna da su har sai sun tabbatar da yafiyarsa a gare ta, sannan bayan shekara ɗaya za su sanar da su komai. Sosai suka yi farin ciki da murna mara misaltuwa. Bayan gama faɗa musu da Taufan ya yi, sai dai bai faɗa musu cewa Amala ta rasu ba kamar yadda ta so. Haka cike da farin ciki dattijawan suka riƙe su hannu bibbiyu da mutuntawa, suka ba wa Taufan ɗaki ɗaya. Ita kuma Arisa take tare da Goggo Sumayya da take kira da Kakus. Ita da mijinta suka fara gudanar da wata sabuwar rayuwa cikin gidan, kalar rayuwar da ba su saba da ita ba kuma ba su taɓa tunanin tsintar kansu cikin ta. Ko sati ɗaya ba su rufa da zuwa ba, Arisa ta fara rashin lafiya da ba a gane wa kansa ba, sakamakon canjin muhalli da kuma ruwan sha da ta samu ne sila. Haka suke ci gaba da daurewa. Taufan ya ninka kulawarsa ga 'yar uwar tasa, kullum tana masa kuka akan su koma, sam ta ki sakewa da mutanen garin kwata-kwata har suka shafe watanni 4. Sannan ne zuwa lokacin Taufan ya nema mata school domin baya son karatun ta ya tsaya, ta fara zuwa. Ta sanadiyar hakan ne ta haɗu da Altaf, har shakuwa ta fara shiga tsakanin su sakamakon kyawawan halayensa da kuma nacinsa a gare ta. Yayin da rayuwarsu ta ci gaba da tafiya cikin garin tare da kakannin nasu, Taufan ya fara aikin walda. Kakansa Ali na kowa shine ya bar masa tsohon shagonsa da yake aikin walda ciki a da da yake shi din yayi aikin walda a baya. To kun san yadda masu aikin walda suke matuƙar samu muddin sun saka a gaskiya aikin su. To hakan ta kasance ga Taufan, gadan gadan da zuciya ɗaya yake aikin walda din. To da yake soja ne shi yasa kwata-kwata abin baya bashi wahala, sai ma ƙara gogewa da yayi.
Jikinsa ya ƙara murɗewa gwanin ban sha'awa. Tuni ya hana kakan nasa, wato Na Kowa, kowane kalar sana'a, ya kasance shine yake ciyar da gidan gaba ɗaya. Tuni dama Na Kowa da matarsa sun daɗe da yafewa Amala, kuma suna marmarin ta dawo gare su, su ma su nemi yafiyarta. Farmaki ta ko ina 'yan matan garin suke kai wa Taufan, sai dai bai masa suna yi ba, don nuna musu ma yake baya ma jin Hausar gaba ɗaya. Bai taɓa yin aboki ba a garin tsawon watanni da zuwan su, sai haɗuwarsa da Labib ne ma suka fara mutunci, sakamakon Labib da ya kasance mutum ne shi mai yawan barkwanci ganaci, shi yasa tun Taufan baya kula shi har ya fara sake masa, suna ci gaba da rayuwar. Dama lokacin da za su taho ma Ambra bata ƙasar Cairo, tana karatu a wata ƙasar daban. Wannan shine dalilin da yasa bata san komai ba. A school ne Arisa ta haɗu da Hazel har suke mutunci, duk da kasancewarsu ba addinin su ɗaya ba. Sai dai duk da kasancewarsu ƙawaye, babu wacce ta san labarin ɗaya daga cikin su. Har ta Hafiz ma Arisa take zuwa, a can ne kuma ta haɗu da Tima har da Zara, sai dai sun fi magana da Tima, ba su fiye magana da Zara ba. Wannan shine ainihin labarin Taufan da ƙanwarsa Arisa da dalilin zuwansu Najeriya da kuma irin alaƙar da ke tsakaninsu da Na Kowa da matarsa a dai taƙaice. Tsoro Samira ta yi tana sauraron Altaf da ya gama kwararo mata labarin rayuwar su Taufan wanda Arisa ta bashi a wancan ranar. Zaune suke yanzu cikin haɗaɗɗen lambu na masarautar da ke ta can ɓangare na musamman. Ita tana saman wata doguwar kujera sanye cikin English gown white color. Ta tufke dogon gashin kanta da ya sauko har gadon bayanta da ribbon masu kyau, yayin da shi ma yake zaune saman wata X back chair. Ya yi shiru sannan ya jingine bayansa a jikin kujerar, ya zuba wa Samira ido tsawon lokaci ta kasa furta komai, zuciyarta cike fal da tarin al'ajabi, mamaki, tausayawa, har sai da ta ji ya dasa a sannan ta ja wata doguwar ajiyar zuciya da bata san tana riƙe da ita ba. Ba zan taɓa yarda ba Altaf, a ce wai mutum da ya taso cikin dukiya kamar Gentle Handsome ya yarda ya rayu cikin irin wannan garin kaskantacciyar rayuwa tsawon shekara guda. Idan na canka daidai, anya kuwa akwai sauran 'ya'ya masu biyayya da sanin ya kamata kamar sa? Ka duba Arisa please, yarinya nutsatsiya, babu ruwanta, ga son mutane da fara'a. A gaskiya na yi matuƙar jinjina musu gaba ɗayansu kuma sun burge ni sosai. Sannan na taya su jimami na rasa mahaifiyarsu da suka yi, especially ma Arisa da take cikin shekaru da take matuƙar buƙatar kulawar mahaifiya. Gaskiya ba ƙaramin kaifin tunani ne da Dr. Amala ta yi ba da ta yanke wannan hukunci, domin akwai fa'ida sosai, kuma na fara fahimtar wasu daga cikin dalilanta. Altaf ya murmusa kaɗan da jin dogon bayanin Samira. Ya tabbas ni ma a lokacin da ta faɗa min na kasa yarda, har sai da na yi bincike ta hanyar amfani da Google sannan na tabbatar da maganar ta. Haka ne, ba za ta rasa dalilinta na yin hakan ba, kuma hakan shine ya kamata ga duk uwa ta gari. Kuma idan kika yi duba da abin da ta yi, wannan shine kawai hanyar da za ta iya bi wurin nuna wa iyayen nata cewa tabbas ta yi nadama na abin da ta aikata a baya. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma mu fi ƙarfin zuciyar mu kawai. Jiki a silale, zuciyar ta fal tunani, Gentle Handsome ɗinta sai ta ji tana matuƙar kewarsa da kuma son ganin kyakkyawar fuskarsa mai cike da haiba da son jin sassanyen muryarsa mai cikar kamala. Amin ya Allah shine kawai ta faɗa sannan ta ci gaba. Allah sarki, sai na ji ya ƙara shiga raina, gashi ba ruwansa Gentle Handsome da shi. Ha ha ha. Altaf yayi dariya ya ce, Samira, ki yarda kina son mutumin nan, so ɗin kuma ba wai na wasa ba. Ya faɗa hakan ne tuni yadda take masa ja in ja kafin ya bata labarin ya ce son Taufan take yi, shi yasa take son sanin wani abu a kansa, amma ita kuma ta yi masa musu a lokacin. Ta murmushin rainin wayo ta ce, ba wai naki ta taka ba ne, domin ai Taufan ɗin ya kai a so shi daga kallon farko ma, sai dai kawai ina matuƙar jin sa a zuciyata ne, ba wai hakan yana nufin son sa nake ba. Buga masa English book da ke hannunta ta yi ne ya dawo da shi daga duniyar tunani. Hey, what is wrong with you? Ko dai tunanin cutie din ce? Ta canja alaƙar fitar nasu da faɗin hakan tana zuba masa softly blue eyes nata masu gigita duk wani namiji mai ji da kansa, saboda sheƙin da suke suna walwali ga wasu sinadarai masu sanya zuciya cike da fitowa ta cikinsu. Whatever, ya faɗa suna ci gaba da fira da mafi yawa akan Arisa ne, sai kuma akan dad na Samira da zai shigo nan da wasu 'yan kwanaki. Tun daga ranar da Samira ta san labari akan Taufan, sai gaba ɗaya hankalinta, tunaninta da nutsuwarta da komai nata kacokan ta ɗora a kansa, da sanadin hakan shakuwar da ke tsakaninsu take ƙara girmama zuwa wani abu daban da ko da zuciyar ɗaya daga cikinsu ta yi ƙoƙarin nusar da shi sa baya iya amincewa, sai dai ya bar alaƙar tasu just friendship relation. Kullum da maraice suna nan zaune bakin ruwa, tana fama da shi da muskilancinsa, domin sai ta yi magana uku huɗu bai ce mata komai ba, wani ma sai dai kawai ya yi murmushi a zuciyarsa kuwa yana tabbatar da cewa lallai Samira ta kai kuma ta ciri tuta cikin mata, tunda har ta iya jefa tunaninta a zuciyarsa, sannan kuma ya bata matsayi na musamman sakamakon kirkinta. Yanayin social relation nata da kowa abu ne mai kyau da Kuma yadda take ƙauna Arisa ɗinsa, sanyin idaniyarsa, kuma ta damu da al'amarinsa, duk da ba wani sake mata yake ba da farko, amma zuwa yanzu har mamakin kansa yake. Lokaci kankani kuma idan bai ganta ba yake jim san baya wani cikin nutsuwarsa ko walwala har sai sun haɗu, duk da ba kullum suke haɗuwar ba. Amma duk da hakan tunanin kowannensu yana kan halin da ɗan uwansa yake ciki ko da ba sa tare, kuma dukkaninsu sun kasa tabbatar da takamaimai abin da yake zuciyoyinsu. Wasu lokutan Hamra ce ke rakota da sunan suna zagaye gari, da yake bakin ruwan a ta bayan masarautar yake, babu nisa sosai. Wasu lokutan kuma tare da Amra suke zuwa, tana turo ta a saman kekenta suna taɓa hira. A ta ɓangaren Mrs. Gentle Hamson, bi ma'ana Taufan kuwa, sam ya kasa gane abin da yake ƙoƙarin ɗarsuwa a zuciyarsa dangane da wannan kyakkyawar budurwa da yake jinta ta musamman cikin mata masu sa'a, tunda har ta iya janyo tunaninsa zuwa kanta ba tare da ta yi amfani da tsantsar kyau da Ubangiji ya halicce shi da shi ba, kuma wasu dabaru kawai zuryan iya zama da mutane ne irin nata, da wannan kuma baiwa ne daga mahaliccinta. Kuma har zuwa lokacin bai wani san wani abu da yawa a kanta ba, just abin da ya sani shine kawai ita din a cikin masarautar garin take zaune, kuma bata daga cikin jikokin mai martaba Muhammad Ra'is. To ita wace ce? Menene ainihin labarin ta? Wace alaka ce tsakaninta da masarautar Ra'is? Mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Tsantsar So.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade